وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس، تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه، مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau gashi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun yi 18 ga wata na takwas na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 28 ga wata na biyu, miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mu da jagoranci. Muna cikin Suratul An'ami, mun kwana daidai aya ta 92. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 93. Allah ya ce: wa man azlamu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات والملائكة باسطو أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Allah ya ce wa man azlamu, ba wanda ya kowa zalunci, mimman iftara ala Allah kadiban, kama wanda ya kirkiri ƙarya ga Allah. Allah bai ce ba, ya ce Allah ya ce. To ba wanda kai gare shi zalunci. Allah ya ce au qala, ko ya ce uhiya ilayya, ayi wahayi gare ni, wa lam yuha ilayhi shay'un, kun ba ayi wahayin komai da shi ba, ba wani abu da Allah ya sabkar na wahayi gare shi, amma tare da wannan sai ya ce ayi wahayi gare sa. Allah ya ce wa man qala, haka da wanda zai faɗi cewa sa'unzilu mithla ma anzala Allah, ni ma ai da sannu zai iya sabkar irin abin da Allah sabkar na wahayi. To wannan mutane guda uku ba wanda kai garin zalunci: mai cewa ayi wahayi gare shi, mai cewa zai iya saukar da irin abin da Allah saukar, da kuma mai ƙirƙirar ƙarya ga Allah. Ba wanda kai gare su zalunci. To wannan kuma ya faru zamanin manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ta samu masu iddiyayin cewa su ma manzanni na, su ma ayi musu wahayi. Daga cikin su, hamma daga cikin mata, har mata suke cewa su ma manzanni na. Kasan ko ta lalace. To Allah ya ce irin wannan mutane, walau tarana, za ka ga irin zalimuna, sa'ilin da wannan azzalumai fi ghamaratil maut, suke cikin magagin mutuwa. Kai, da za ka ga irin yadda za a tasge rayukansu kenan, la tara amran aziman ko fazi'an, da sai ka ga abu mai ban tsoro, da za ka tsoron, za ka hirgita irin wannan mutane yayin da za a zara rayukansu. Allah ya ce wal mala'ikatu, kuma wannan lokaci da ake zara rayukansu, wal mala'ikatu, mala'iku, ba su zo aydihim, ba su zo aydihim, sun shaida hannayensu. Ya ce sun shaida hannayensu, ma'ana suna dukansu, kamar wani ne da yawa da Allah ya ce yadribuna wujuhahum wa adbarahum, mala'iku za su duki bayyakinsu, za su duki huskokinsu, saboda me? Sun aikata babban laifi. Allah ya ce abinda za a faɗa gare su sai a ce akhriju anfusakum, ku firkar da kawunan ku da kanku, ku da kanku ku firkar da rayukanku. Wallahi malam, ɗibar rai, ɗibar rai akwai zafi. To balantana da wanda suke kafirai, mushrikai, masu ƙirƙirar ƙarya ga Allah, yanda annabi ya misalta yadda tasgo rayuwarsu, yanda ka san ka sanya mamuri mamuri cikin nama ko ka sanya cikin abin nan na gidan sauro, ka ce za ka yarda shi. Ai mun san mamuri ko yana ganin kamun kihi, ka sanya cikin gidan sauro ka ce za ka tasgo shi. Da Allah yana hitowa sanuwa da ƙarfin ya ka tasgo shi, kuma sai ya kece gidan sauro ko. To haka ne ake tasgar ranka. Allah ka kare. Allah ya ce ga abin da za a faɗa gare su, a ce al-yawma tujzauna azabal huni, yau kam za a sakanka muku da azaba wadda ake kira azabal huni, mawalakanci azaba. Shine tun nan duniya to wajen tasgar rayukan su irin yadda za a duka su, ake faɗin magunguna masu ban tsoro a kansu. Suna ganin mala'iku da baƙaƙen huskoki, mala'ikun azaba suna dukansu, kuma ana ce musu al-yawma tujzauna azabal huni, Yau za a saka ka muku mawalaƙancin azaba bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi. Dalilin abin da kuke faɗa ga Allah ba gaskiya ba, kuna kirkira ƙarya ga Allah. To abin da kuke faɗi ga Ubangiji ba gaskiya ba, ku ce ayi muku wahayi, ko ku ce kuma kun ya saukar da irin Alƙur'ani. To yau ana ɗanɗana muku wannan azaba ne saboda wannan laihin da kun aikata. Allah ya ce wa kuntum an ayati tastakbiruna, kuma kun kasance da ayoyin Allah kuke girman kai, kuna girman kai da ayoyin Allah. To shine sanadiyya ake tasgar rayukan ku akan haka. Da Allah ku diba wannan laifuka wanda suka ja ana yin mutane wannan azaba wajen tasgar rayukansu. Amma kuma yanzu rayuwar da ake da yawa suna nan suna ƙirƙirar ƙarya ga Allah, musamman ɓangaren abin da ya shafi addini. Da sunan addini sai ga ana ƙarya. Ko ku ga mutum ya tsara larabci ne ya ce aya ta ko ya ce hadisi ne, iya haɗu da jahilai. Ko irin masu cewa su ma ai musu wahayi, mutum da ya zo da wani salati ko da wata addu'a ya ce wahayinta an kai mishi, wai ma wahayinta sai in shaidan. To wallahi wannan musiba ce mai girma, Allah ka kare mu. Na'am, sai ce
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada. Allah ya ce haƙiƙa gashi kun zo muna furada ɗai-ɗai, guda guda. Allah ya ce kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda mun halice ku farkon fari. Da Allah nan ba kana samun mutum za ka same shi mawadaci ba, ga kuɗi, ga mulki, ga ilimi, ko ba ka ba, ga sutura yana saye. To yadda ka zaka duniya kai ɗayanka kai ɗai, ba tufafi, ba kuɗi, ba mulki, ba ilimi, ba takalmi, ba yanka. To shi ne Allah yake yi, haka za ka koma mishi. Yadda kan saka haka za ka koma, haka za ka tashi gama Allah. Kun ga yanzu idan aka binne mutum, in an yi kaciya, musulmi ba musulmi muna ake ma kaciya ba, in aka yi mutum kaciya, in aka binne shi, ai da kaciya ta ake binne shi. To alƙiyama wallahi zai tashi loba, ba kaciya, babu ta. Kuma an sanya wani kafani ko? To alƙiyama haka za ta tashi tsibir irin ko da kafani babu kowa. Da shi ne Allah ya ce wala ƙarshe kuma fura je tumuna furada, haƙiƙa kun zo muna furada ɗai ɗai, kama khalaqnakum awwala marra, kama yadda mun kalice ku farkon hori, yanda mun kalice ku ba komai ga jikin ku, ba kuɗi, ba mulki, haka gashi kun zo muna. To wannan wasu sun ce tun cikin kabari za a yi wannan magana da mutum. To haka alƙiyama idan ta tsayu filin hisabi, haka Allah zai faɗa ga bayu, ce haƙiƙa ga sun zo muna ɗaiɗai, ko ne shi ɗaya zo ba wani abu tare da shi, ɗayan da Allah ba shi bai zo da su ba, suna takan shi a takan shi. Ba nan ba ne in za ka taya wani taro ka zai da famin ka ga su can, kai ɗaya na da zuwa gaba Allah, ɗayan su ma su a can su a kansu, ina duke babu ta.
Shine Allah ya ce kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda mun karce ku farkon fari. Shi yasa ya tabbata ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ayyuhan nas innakum mahshuruna ila Allah hufatan uratan ghurlan kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Annabi ya ce Allah zai faɗa ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, alƙiyama ga bayu ga Ubangiji. Annabi yana karantar da su abin da zai faruwa gaban Allah, domin tun nan ku shirya. Annabi ya ce abin da Allah zai faɗa gare ku gakin kakin ku tsayo gaba gare shi, ku sani. Annabi ya ce innakum mahshuruna ila Allah, ku abin tarawa ne gaba ɗaya zuwa ga Allah. Duk za a tara ku gaba ɗaya zuwa ga Allah. Kuma yadda an tara ku gaban Allah, ku fatan ba mai takalmi, ba mai sayar da takalmi, uratan tsirara, ba mai saya da ko kaliso komi ba, gurlan kuma da lauba za ku tashi, yankan da an kai ya koma. Kama bada'ana awwal khalqin nu'iduhu. Allah ya ce daman yanda mun ka so mu halitta da mun ka halitta halitta haka nan ba ta zo da komi ba, nu'idu haka za mu mai da ita. Wa'adan alaina inna kunna fa'ilin, alƙawali ne gare mu, mu masu aikatawa ne. Wannan lokaci da Aisha ta ce ya Annabi Allah, ar-rijal wan nisa, maza da mata cakuɗa wuri guda, ba mai saya da komi, kenan ga iyaye, ga sarkunne, ga yanne, ga kanne, ga kuma kowa na kallon kowa. Annabi ya ce Aisha, ai al'amarin alƙiyama wallahi ya sha ƙarfi wai mutum ya tsaya dibin na tare da shi ko yana saya da tuhayi. Kai kanka ba ka san ma cikin halin da kake balle ka dibi wani. Kai kanka ba ka san cikin halin da kake ba. Ai nan duniya ne kake gani ake an shiga wani hali ana taririyar al'aura. To ko ne ka shiga wani hali ba ruwanka da taririyar, balantana gaban Allah. Wallahi saboda halin tashin hankali ne. Annabi ya ce farko wanda za a ɗauko tufafi a makamai ya sa shi ne Annabi Ibrahim. Kake a fara ba dukkanin wani mutum tufafi. Allah sa mu gane. To shine Allah ya ce wa taraktum, gashi kun baro ma khawwalnakum, duk abin da muka ba ku. Shine ma khawwalnakum, kenan ma a'tainakum. Duniya mun ba ku dukiya, mun ba ku diya, mun ba ku mulki. To Allah ya ce wa taraktum, kun baro ma khawwalnakum, duk abin da muka ba ku, wara'a zuhurikum, bayan banku, ma'ana kun baro shi duniya. Shi yasa kaga tun cikin kabari ma ashe za a fara ma wannan bayani, abin da an ka ba ka baro shi duniya. To haka alkiyama idan ta tsayo, haka Allah zai faɗa ga bayu, wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kun baro abin da mun ka baku bayan bayukan ku, ma'ana kun baro shi duniya. To ina masu ganin cewa akwai masu ceton su wannan ini, sai Allah ya juyo a kansu. Allah ya ce wa ma nara ma'akum shufa'akum, yau tare da ku ba mu ga masu ceton ku ba. Allazina za'amtu, wanda duniya kun kare cewa annahum fikum shuraka, wai su da kuke bauta ma a cikin sha'aninku nan alkiyama za su cece ku. To ba mu gane su ba, ina suke? Wani wurin Allah ya ce ku kiraye su, sai ku su kiransu, su ta daga sauti suna kiransu, ba su karɓa musu, su ma takan suke yi. Kuma alƙiyama ma abin mamaki, hatta gumaka, kaga dai gumaka ko jimadi ne, an bauta musu, sai Allah ya ba su bakin magana su yi magana dangane da wanda suka bauta musu, sai su yi magana. Kuma daga baya duk a ruga su wuta da su da gumakansu. Haka wanda ya bi mutane, wanda suka bi mutane Wanda sun tabi aljannu, duk abin da mutum ya bauta ma da shi da abin bautar sai a haɗa su cikin wuta, ba mai ceton wani kenan. To shi ne Allah ya ce wa ma nara ma'akum shufa'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka. Yau ba mu gani tare da ku ba abokanan tarayya ko da kuke haɗa Allah da su, wanda kuke ganin cewa a cikin sha'aninku nan za su cece ku. Allah ya ce ba mu gan su. Allah ya ce laqad taqatta'a bainakum, haƙiƙa ya yanke tsakaninku alaƙa, soyayya, dangantaka, taqatta'a bainakum, ta yanke tsakaninku. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Duk wata dangantaka, soyayya da ƙauna, duk ran ta yanke, ta yanke. Wa idza hushira nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Bautar da an kayan mutane sai su kafirce, ci ƙarya ne, mu ba bauta mana ba. Haka su ma gumaka za su faɗa, haka duk wani abu da an ka bauta ma zai faɗa. Ana tsine ma juna. To shi ne Allah ya ce alaƙa, dangantaka, soyayya ta yanke tsakanin. Wa dhalla ankum ma kuntum taz'umuna. Duk abin da kuke riya cewa nan alƙiyama zai cece ku, zai umfanar da ku, dhalla ankum, ya bace muku, ya bace muku. Allah ka kare mu. Na'am.
إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
To kun ga wannan sura, daga cikin abubuwan da take karantarwa, babban abin da take karantarwa shine tauhidi, shine bawa ya san girman ubangijinsa, ya san da Ubangiji shi mai iko ne akan komi. Kuma su da kansu kafirai za su tabbatar da haka, za su ba kawunan su amsa, da za a tambaye su za su ba da amsa, domin a tsayar da hujja a kansu gaban Allah, ba abin da za su faɗa ma Allah. To shi ne Allah ci gaba yana karantar da mu domin mu san girmansa. Allah ya ce inna Allah faliqul habbi wan nawa. Allah da ake cewa ku bauta mai, wanda ya halice ku, faliqul habbi shine wanda yake tsagewa ƙwaya, ko ka ce koya, ko ta haci, ko ta dawa, ko ta masara, ko ta alkama, ko ta shinkawa, ko ta sha'ir, duka wata ƙwaya da kuke shimkawa, to Allah shi yake tsage wannan ƙwayar tsiro ya hito. In banda Allah wani haka, hatta su kahirai sun sani wannan, sun san da inna Allah faliqul habbi, Allah shi ke tsage wannan ƙwaya. Allah ya ce wannawa, haka annawa. Menene annawa? Duk wani iccen da yake yin ɗiya, kan misali yanzu dabino, kaga yanzu in kan fashe dabino ba yana ɗa ciki ba, wannan shine nawa. In kana shan lemu ba yana da ɗaya ba, wannan shine nawa. In kana shan mangwaro ba yana da ɗa ba, shine nawa. Duk wani abin da zaka sha wanda yake da ɗa ciki, to ɗan nan shine nawa. In ka ga icce ne, in iccen lemu ne, in iccen mangwaro ne, in iccen dabino, ɗan nan da ke cikin dabino ko lemu shine Allah ya tsage har zai iccen dabino ko zai iccen lemu. To shine annawa. Yadda Allah yake tsage ƙwaya haƙi, ku ga tsiro ya yato har ta ya kare ta yarkar da zangariya, to haka ne lemu shi ma ɗan nan da kuke yasuwa, ko mangoro ko dabino, shine annawa. Allah shi ke tsage shi tsiro ya ruwa shi zai icce. In banda Allah ya haka. Allahu akbar. Allah ya ce yukhrijul hayya min al-mayyit. Allah shine wanda yake yarkar da rayayye daga cikin matacce. Yanzu kun ga ɗan dabino ko ɗan lemu ko ɗan hatsi ko ɗan dawa matacce ne, amma sai kare ya hito, karan dawa ko karan hatsi ko karan masara ko ba haka ba, ko sha'ir ko alkama. To haka in dabino ne, sai ga iccen dabino ya hito, ko na lemu ko na mangoro, kaga ya haifar da matacce, ya haifar da mere cikin matacce. Wa mukhrijul mayyita min alhayy, kuma sai ya haifar da matacce cikin rayayye. Yanzu dabinon ga da ya haifar da icce iya iya, to kun ga waɗannan ɗiya matattu ne yanzu. Haka yanzu hatsin nan da Allah ya tsage ya haifar da kare, karen nan shine rayayye, to amma yanzu hatsin zai haifar suwa matattu ne. Aikin Allah ne yanda yake haifar da kaza, ɗan kaza cikin kwai. Kaga ɗan kaza nan da ya fito cikin kwai, kwai matacce ne, amma ɗan kaza ya fito ciki. Ko ka ga matacce ya fito cikin mai rai, sai kaza ta harkar da kwai, kwan nan matacce ne. To shine Allah ke kai mana misali. Ko kishiya haka, mai rai ya fito cikin matacce, sai ka ga musulmi ya fito daga wanda yake kahiri. Uban kahiri ne, kahiri matacce ne, amma ɗan rayayye ne. Kamar yadda mun gani Annabi Ibrahim alayhi salam, kaga shi mai rai ne ya fito daga matacce. Kamar yadda za mu ga Kan'an ɗan Annabi Nuhu, kaga uban mai rai amma sai matacce ya fito cikin shi. Duka wannan misali ne Allah ke mana. Allah ya ce zalikumullahu, mai muku wannan shine Allah, ba wani mai yi sai Allah. Allah ne kawai ke gudanar da wannan. Allah ya ce fa anna tufakuna, wai ga ake karkatar da ku kuna bare shi. Mai muku haka, ya kuke bari ne ku kama daji? Haba da adam, ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. To shine Allah ya ce fa anna tufakuna, ta kare ake karkatar da ku, kuke bara Allah ku kama daji. Allah ya ci gaba ya ce faliqul isbahi, Allah kuma shi ke tage hashen safiya. Yanzu gashi muna cikin duhu duhu, ko ba haka ba? To yanzu ka ɗibi awowi nan gaba, sai ga duhun ga da ake ciki, sai ga hashi na safiya ya yi ciki. Shine faliqul isbahi. Allah shi ke tsage safiya, hashe ya hito daga cikin duhu. Kaga ya kire shi faliqu, yana ce faliqul habbi, ko ba haka ba? Wan nawa wa faliqun nawa, kuma haka wa faliqul isbahi. Ke ne da kasan dan gujiya ne, yanzu sai ka kwalla ya garga da ni ƙwayar gujiya ciki. To kamar haka ne ake tsage safiya, kamar an balle gujiya ne, ɗiyan nan su ne haje, wancan abin da ya lulluɓe ta shine duhu. To haka ne Allah ke masahiya, kamar ana kwalɗe ta ne yadda ake kwalɗewa ƙwaya ta hatsi ko dawa da abin da ya kamata wannan. To haka ita ma sahiya, haka Allah ce faliqul isbahi, Allah shi yake tsage hajan safiya, sai kaga hashi ya fito daga cikin duhu. Allah ya ce waja'ala al-layla sakana, Allah shine wanda yake sanya dare ya kasance sakana, natsuwa, ba yawan zirganiya da yawa. Ku diba wannan natsuwar ta dare ya ƙara kawo ta. Tun na san an ci tafsiri ga mai sai da sahi ko da rana, ina akwai ɗawainiya, ko ba haka ba? To shi dare haka Allah ya halicce shi, cikin shi akwai sakan, akwai natsuwa. Waja'ala layla sakana, Allah shine ya sanya dare ya kasance natsuwa. Sai ga yadda ake zirganiya a cikin ini, ba a wannan zirganiya a cikin dare. Kowane yana ƙarƙar ya samu inda ya zo ya laɓa.
To haka Allah ya sanya tsarin dare. Allah ya ce wa shamsa wal qamara, kuma Allah shine wanda ya sanya rana da wata husbana, ma'ana kamar ka ce yajriyani bi husbana, suna gudana ne da lissahi. Yanzu kun ga wata baya gudun banza, rana ba ta yin banza, duk gudun su da suke yi lissahi ne. Yanzu ba gashi da mun ce wata yau ya kun kaza, ko ba haka ba? Kaga lissahi ne, shi wata bai ta yin banza, haka rana. Muna amfanuwa da hajarsu, to kuma a bana ga muna amfani da su ne dan saboda kiyaye lissahi. Ba dan rana da wata ba, nan ba wanda zai iya faɗin shekarun haihuwa ta yi. Ba dan rana da wata ba, idan an kai ma bibi ba san sati ya kewaye ba. Saboda rana da watan nan su ne Allah sai ya dalili na mu iya lissahi. Su ne Allah sai. Inda ini ne haka ne yake, haje ne kawai, ko dare ne haka nan, ba mu sanin lissahi. Dan sarmadan ne yake tahiya. Amma yanzu ranar nan da wata sai mu ce dare kaza an kai, ko ini kaza an kai, ko ba haka ba? Yau wata kaza, kaza ga wata. Rana kaza da watan kaza. In ma da rana ne, in cikin ini ne, in cikin dare, duka dai lissahi ne. Kaga cikin ini sai mu yi lissahin inuka, dare kaza da ini kaza, kwana kaza da ini kaza. In ma dare ne haka ne, haka Allah ya tsara mana. Muna amfanuwa da su ɓangaren haji, kuma muna iya lissahi da su. Shi ne Allah ya ce husbana. Allah ya sanya mana su ne domin mu iya lissahi. Allah ya ce zalika, duka wannan abubuwa da ake baku labari, ko wajen tsagen ƙwaya ta haci, tsiro ya hito, ko dabino, ko lemu, ko mangoro, abin da ya kama da wannan, har tsage safiya, har ya harkar da matacce daga cikin raye ko raye cikin matacce. Duka wannan da sai ya gwada dare mu samu natsuwa da rana da wata. Allah ce zalika, wancaninka wannan abubuwa da suke gudana, har an ka bayyana mana su, taqdiru, kaddarawa ce ta al-aziz mabuwayi. Zalika taqdirul aziz, kaddarawa ce ta al-aziz al-hakim kuma al-alim masani. In ba Allah ba wanda ya haka, sai mabuwayi mai ilimi akan abin da ya dace da bayinsa. Allah mun gode ma. Na'am.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر.
Gaskiya ne.
قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce wa huwa allazi, kuma Allah shine wanda ansha'akum, wa huwa allazi, Allah kuma shine wanda ja'ala lakum an-nujuma, afwan, ya sanya muku an-nujuma tauraro, litahtadu biha, domin ku shiryu biha da wannan tauraro, fi zulumatil barri, lokacin da kuke cikin dufai na sarari, wal bahri, haka lokacin da kuke cikin dufai na teku. Matahiya wanda ke tahiya akan sarari ko wanda ke tahiya a cikin ruwa, Allah ya ce ya sanya mana tauraro domin mu riƙa shiriwa da su. Yanzu wanda Allah ya ba ilimi na sanin tauraro, ilimi na tauraro, ilimi wanda shari'a ta yarda da shi a nema, banda ilimin da shari'a ta kore ta haramta mana mu nema, ilimi na musan hayya. Akwai tauraro da ka diba kana gane gabas, yamma, kudu, arewa. Su wanda Allah ba wannan ilimi, fatake masu tahiya da sun dibi sama, sun dibi tauraro, suna iya gane inda alƙibla take, suna gane inda za su. Haka wanda Allah ba ilimi har dangane da tauraro malam, suna iya hasashen da zafi da ruwa da kofi, duka abubuwan da ake hasashe, ai sanadiyar wannan ilimi ne da Allah ba bayu.
To haka in ka komo in cikin ruwa ake, sun ka rasa inda hayya take, da sun dibi sama suna gane hayya, suna gane hayya. Ku diba ko tahiyyar nan da ake yi irin Lubiya, sai ka ga galibi larabun nan in ba su da abubuwa watakila sun ka sa hanyoyi ba daban-daban. Da ake irin wannan tahiya, sai ga kowane kabin na mota, in dai balarabe shi ina tahe, ban ce ma in dai kwamfa ba ce, sai ka samu akwai masana dangane da hayya tare su. In ma ɓacewa an kai malam, da sun hito suna dibe-dibe, sai an gano ga yadda hayya take. Don rahama ce ta Allah wanda ba bayansa suna da ilimi dangane da tauraro. To ko yanzu akwai tsohin nan da yawa wanda suna da ilimi akan wannan. Wani yanzu yana tahe da kuras inda gabas take, da ya dibi sama ya ce mu ga gabas, ga gabas nan. Kaga Allah ya gaskiya, ya sanya mana tauraro ne domin mu riƙa shirewa. Shi yasa Imam Qatada ya ce tauraro aiki uku suke yi. Allah ya halitta tauraro domin ayyuka guda uku. Aiki na farko gashi, idan ka ɓace mahayya ko ka ɓace mahayya, in kun kalli tauraro kuna ganewa. Domin Allah ya ce wa bin najmi hum yahtaduna, da tauraro suke shiriwa su gano hayya. Abu na biyu kuma Allah ya sanya su har yau domin su riƙa zama azaba ga shedannu masu sauraron ji. Waja'alnaha rujuman lishayatin. Kuma abu na uku, Allah ya sanya su kasance ado ga wannan sama ta duniya. Inna zayyana sama'a dunya bi zinatin alkawakib. Allah ya ce mun ƙawata wannan sama ta duniya bi zina, da kawa ta mi ta alkawakib. To haka Allah ya sanya wannan tauraro. Kuma kaga wannan duka amfani ne gare mu, duka domin abin ya zama amfani ne gare mu. Duk wannan ni'ima da Allah ya domin ɗan adam, amma kuma cikin halittar Ubangiji ba wanda kai ɗan adam mutunce mu Ubangiji. Wallahi ma kariban da Allah ya mana adam gata, ɓangaren halitta kan da kyauta halitta ka, ya kyautata ma cin abinci, amma duk in ka tashi mutunce wa Ubangiji sai ka ce ba ga umarnin rayuwa ka ba ga umarnin rayuwa na umarnin zama. Mutum ma inda ma ba a yi kama waga kaka ne duniya, la hawla wala quwwata. Balantana in talauci ya koro shi. Allah cire da mu. Kai ba dan da Ubangiji yake da haƙuri ba, ai da kana yin haka Ubangiji ya kare da kai wallahi. Kai Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. To shine Allah ke karantar da mu. Allah ya ce litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Allah ya ce domin bayu su shiryu da wannan tauraro a cikin dufai na sarari, ya kamata cikin dufai na teku, domin ku shiru akan wannan tauraro. Allah ya ce qad fassalna al-ayat, haqiqa mun rabe ayoyi, liqaumi ya'lamun, da mutane ke da sani game da Ubangiji. Wallahi wanda ya san Ubangiji, ya san Ubangiji ya yi mai komai wallahi. Wa atakum min kulli ma sa'altum. Wallahi duk abin da kun tambayi Allah ya baku, komai ya baku. Kai har abin da ba ku tambaye shi ya baku. Saboda Allah ya ce ka ce halice ka, ko ba haka ba? Duk wannan rahama ce ta Ubangiji, amma ɗan adam yake butulce mishi. Allah ka kare mu da aikata butulci. Na'am.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Allah ya ci gaba ya ce wa huwa allazi, kuma Allah shine wanda ansha'akum, ya kaga halittar ku. Asalin halittar ku gaba ɗaya min nafsin wahida, daga rai guda ne. Wallahi duk ɗan adam na duniyan nan da kake gani, hori da baki, bahaushe da balarabe da kowane irin yare na dai, Allah ya halicce mu ne daga rai guda, rai guda, rai guda. Shi yasa ka diba wata rahama ta Ubangiji.
Duk ƙasar da ka zo, duk ƙasar da ka zo, da inda ka ɗan ɗebi lokaci ta da mutane, sai ka ganin ma kamar kun jima tare, kamar uwa guda, uwa ɗan uba ɗaya ne. To haka Allah ya sa ɗayan adam, haka Allah ya halicci ɗayan adam. To balantana musulmi, musulmi duk inda suke sun kawo da musulmi ɗan uwansu, sai su ga gida ne suke, saboda asali guda ne, asali guda ne daga Annabi Adam alaihi salam. To shine Allah ya ce, Allah kuma shine wanda ya halicce ku daga rai guda. Fa mustaqarrun. Maluman tafsiri wasu ce fa mustaqarrun mana fa minkum mustaqarrun, daga cikin ku akwai mustaqarrun wanda suna nan a cikin matabbata. Musan matabbata shine ma'aifin da iyaye. Yanda muke raye, wasu suna nan cikin ma'aifin da iyaye, kaga mustaqarrun kenan, fa mustaqarrun kenan. Eh, akwai wanda suna nan matabbata fi qararin makin ila qadarin ma'lum, shine cikin ma'aihin da iyaye. Allah ya ce wa mustawda, har kuma fa minkum mustawda, akwai wanda kuma suna cikin gadon baya. Yanzu nan da kuke zaune, Allah ɗaya san yadda annan tara suna nan cikin gadon baya, kuma sai sun hito insha Allah. Haka Allah ya nufi bayansa. To wannan wasu da Allah da Abbas kenan ya ce fa mustaqar wa mustawda, akwai wanda suke cikin ma'aifin ne, akwai wanda suke cikin gadon baya. To fassara ta Abdullah bin Mas'ud ya ce fa mustaqarrun, akwai duk rayuwar da kuke yi, inda za ku rayuwa har rayuwar ku ta kare, shine mustaqarrun, matabbata Allah ya sani. Yanzu nan da muke, ba lalle ba ne dukkanin mu rayuwar mu ta kare cikin wannan gari. Wani yana nan karatu ne yake, ɗalibin karatu ne, da ya ƙara karatu an haula shi wani gari, kuma can ne matabbatar shi. To wa mustaqarrun, Allah ya san matabbatar kowa, ina na za ka ƙara rayuwarka, Allah ya sani. Fa mustawda, in kan mutu ina za a binne ka, Allah ya sani. Yanzu duk nan da muke haka ne, duk nan da muke haka ne, adadin inda za a binne ka, ƙasar da za a binne ka, ba mamaki kullum sai ka zo nan ka taka ka wuce, ashe nan na za a binne ka, amma ba sani ba, shi Allah ya sani. Allahu akbar. Allah ta samu gane. Allah ka jaddada imani cikin zuciyoyinmu. Allah ta qad fassalna al-ayat, haƙiƙa mun rabe muku ayoyi daki daki. Allah ya ce li qaumi yafqahun, amma da mutanen ke fahimta dangane da Ubangiji. Wallahi shi musulmin kirki, kaga duniyar nan da abin da ke cikin ta, wallahi ba ta san mai hankali, wallahi ba ta san mai hankali. Dan ya duka hayaniya ce, ba mamaki abin da za ka kokowa a kai ne ba za ka yi da shi ba, kuma kai ka nace sai ka samu ko ta hanyar sabon Allah ce. Min na kashi kai, min na wahalar rayuwa, ka bi tsari yadda Allah ya tsara ma rayuwa wadda shari'a ta dace da haka. Amma ka ce dole sai ka samu abu ta yaki halal yaki haram, ana tausaya ba dan ba sai lokacin za ka bar duniya gaba, sai ka samu ka tara, kuma shikenan ga malakul maut. Amma shi mai imani ya san abin da Allah ya kaddara mai da samu, wallahi ba wani da cire ban shi, ba mai cire ban shi. Allah ka ƙara mana imani cikin zuciyoyinmu. Na'am.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان ودانية وجنات من أعناب وجنات من أعناب والزيتون والرمان.
والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه. إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ya ce wa huwa allazi, ko ya kuma wani wuri na ji kayan magana. Okay. Allah ya ce wa huwa allazi, Allah shine wanda anzala minas sama'i, ya sabakar minas sama'i daga sama ma'an. Allah shine wanda ya saukar da ruwa. Kun ga arziki na ruwa ba ga hannun kowa ke, ga hannun Allah ne. Shi yasa ta gona maƙinka sai Allah shi ruwa. Babu inda ka iya, ko ba haka ba? Eh, saboda ga hannun Allah ne. To Allah shine wanda saukar da ruwa daga sama. Allah ce fa akhrajna bihi, sai mu hirkasuwa bihi ta sanadiyar wannan ruwa, nabata kulli shay'in, tsiron komi da komi kala kala, tsiro na komi. Nan da an ci tsiro na komi, har abin da ba shuka ba, har abin da ba shuka ba sai ga ya hito. Nabata ne, tsiro ne. Allah ya ce wannan tsiro da muka kasuwa min kulli shay na komi, fa akhrajna bihi, sai mu harkasuwa, fa akhrajna minhu kai, sai mu harkasuwa minhu daga wannan tsiro. Allah ya ce khadiran, tsawwa shar. Tsiron nan sai ga da mun karkaso, Allah ya ga ya kasance tsawwa shar. Allah ya ce nukhriju bihi, sai mu harkasuwa minhu kai, nukhriju minhu, sai mu harkasuwa minhu daga dai wannan tsiro da a tsawwa shar. Allah ya ce sai mu harkar da habban, ƙwaya, mutarakiban, wadda take hauhawa. Kun gane habban mutarakiban? Ƙwaya mai hauhawa. Ku diba kare na dawa, ko kare na hatsi, ko kare na takanta, ko na masara, ko na alkama, ko na sha'ir, mutarakiban galla galla ne, shi ne habban mutarakiban. Sanadiyar wannan tsiro da Allah ya kasuwa tsawa shar, sai kaga Allah ya kada habban mutarakiba, ƙwaya wadda take da hauhawa. Yanzu in ka kare ka ga mai galla galla ko galla galla, in ma dawa ce haka galla galla za ka mishi, shine habban mutarakiba. Allah ya ce wa minan nakhali. To yanzu an komo abin da shahita ce, yanzu wancan gona ce ta kara, eh, gonaki nan da Allah ya ce sai markan su habban mutaraki ba, kenan akwai habban da ba mutaraki ba ba, tunda kaga wake ya da yake yi da sarwar ciyawa da sarwarsu. Amma duk irin wannan abin nan dawa, masara, kaza kaza, kaga habban ne mutaraki ba. To yanzu an kare da wannan gonaki, yanzu gonaki kuma itace. Allah ya juyo a kansu. Allah ya ce wa minan nakhali, in ka ɗauko daga dabino ma, dabino, iccen dabino. Allah ya ce min qal'iha, daga hudarsa. Kun san shi dabino iya tashi yin zayin huri, yana fara da huda, hudar ta sai ga huri ya fito ciki. In huri ya fito shine sai ga an samu wannan rafta ta dabino. To sai Allah fara mana tun daga hudar tan kakin ta yi huri har ta zan rafta watan mai dabino. To shine Allah ce min qal'iha, daga wannan hudar tata. Allah ce inwanu, kun ga yana yin ɗiya ne dodin dodo. Ya za mu ce da Hausa? Dodo dodo ko? Wannan wanda yake abin nan dumbuje dumbuje to. Ya ce dumbuje dumbuje ya yi. To shi ne kirwanu dumbuje dumbuje. Allah ce daniya da kuma gashi kusa, shi ne daniya ƙariban gashi kusa. Shi zaka ga da ya abin nan da ya yi nauyin nan sai ga ya karyo, ya yi sun koya ya ƙasa. Shi ne Allah ya ce abin nan daniya sai ya yi kusa. To Allah ya ce wa jannatin, da kuma gonaki mina anabi na inabi, rezon. Kaga an ƙara gonar da biyu kenan. Allah ya ce wa zaitun, haka ma da gonaki na zaitun. Mun san dai zaitun, zaitu zaitun. Allah ya ce wa rumman, da kuma rumman, roman. Allah ya ce cika wannan itace gaba ɗayansu Wanda sanadiyar ruwa guda ne sun ka hito, Allah ya ce za ka same su mutashabihatu, mutashabihu, suna da kama da juna. Afwan, amir ko mushtabihatin, mushtabihan, Allah ta za ka same su da kama, suna da kama da juna. Ya ce mushtabihan, suna da kama da juna. Akwai ɗiyan itacen za ka same su duka tsawa ne sha, kaga duka, ko za ka same su ko da ba tsawa shar ba ne, za ka same su duka zaƙi gare su. Kaga duk sun zama abin nan mushtabihan, duk kama kam abin nan kama da juna gare su. Allah ya ce wa ghaira abin da mutashabih, kuma akwai wanda ba su da kama da juna. Ya ce akwai wanda ba su da kama da juna, za ka samu ga su duk tsawaye shar ne, amma ɗanɗan su ya bambanta. Kaga gairu mutashabihin ne. Wasu ga cikin ma'anar aya mushtabihan wa ghaira mutashabihun, su yi kama da juna kuma ba su yi kama da juna ba. Kaga akwai abin tambaya, su yi kama da juna kuma ba su yi kama da juna ba. Ya ce su yi kama da juna, za su samu ɓangaren ɗanɗano duka suna iya su yi kama da juna, amma kala ba su da kama da juna. Kana iya samun kala duka su yi kala guda, kala su yi kama da juna, amma ɓangaren ɗanɗano kuma ka samu ba su da kama da juna. Duka da yadda ka fasara ta, duka ma'ana guda ce. Da haka Allah ya ce unzuru, ku yi dubi, ila samarihi, zuwa ga ɗan icce, in lemu ne yayin da ya diya, in dabino ne, in mangoro ne, in ma hatsi ne, kowane irin icce dai. Allah ya ce unzuru, ku yi dubi, ila samarihi, zuwa ga ɗiyansa, wa yan'ihi idza asmara, afwan, idza asmara, yayin da ya ɗiya, wa yan'ihi, kuma yannina. Kai, Allah ce kai dubi zuwa ga wannan. Ka san dai ko ba baka ko ba tambaye ka ba dai, amsa ake so gare ka. Kenan akwai shafa kuma haka ba akwai daɗi. Eh, ko gona ta kai haka akwai daɗin ziyara. Allah ya ce inna fi zalikum, kai, cikin wannan abubuwa da Allah ke tai muku, kaga duk Allah yana yi saboda mu. Inna fi zalikum, cikin wannan duka abubuwa da Allah ke muku, la ayatin, akwai ayoyi, liqaumi yu'minun, da mutanen da ke imani. Wallahi mai imani da ganin haka ya san aya ce Allah yake nufi gare shi. Mai ma haka ka san me iko ne akan tayar da kai bayan ka mutu. Ba abin da ke bayan Ubangiji. Kai ke shuka, kai ke yin shuka, kana raye har shuka ta kai inda zaka girbe ta, a ba kai ma ba masu girbe ka. Allah ya yi wanka sai an kai ka. Duk Allah na karantar da mu lokaci zai kai yadda ka kayan shibika, shibika ga ta kai har kayi amfani da ta girbe ta ci ta, kayi amfani da kai. To haka ne ita ma rayuwa take. Kai ma wata sai labari wallahi. Allah cika mu da imani. Akwai sauran lokaci, lokaci yayi. Insha Allah nan za mu dakata, saboda wannan kuma wata gaba ce iri yadda mushrikai suke hada Allah da aljannu su ce su ma sun cancanci bauta. To har gaba ce mai zaman kanta. Insha Allah wani sati sai mu tashi akai. Abin da makaranta dai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mu ne ɗaya cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakani ka, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, bayan ka masu wara addu'o'i ta bakuna mu, Allah ka sa su ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya, musamman ma'aifiyar mu uwan Malam Muhammad Khadir da kannan mu, Allah ka ba su lafiya da sauran musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na duniya gaba ɗaya na musulmi. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ba shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka mai da shirin su zuwa gare su. Ƴan uwa musulmi da ake azabtar da su Falasɗin da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.